Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ja'al a'malana kullaha saliha waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko, sunana Rashid bin Al-Qasim, wanda jama'a suka fi sani da Asadul Islam. Ina muku barka da saduwa a wannan shafi ta Asadul Islam TV. Ina muku fatan alheri. Allah nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira, ya datar da mu da ku baki ɗaya, ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. Wato wannan shafi akwai wani abin da nake so in ja hankalin mutane, shine akan abin da ya shafi sihiri. Sihiri ya yawaita a wannan zamani. A gaba da hasada da adawa da jin haushin juna da ƙyashi ya yawaita a wannan lokaci. Mugunta ya yawaita a wannan lokaci. Zalunci ya yi yawa. Ya zama yanzu ta yadda mutane idan ba za su iya maganin ka directly ba, to za su yi maganin ka indirectly, musamman ta hanyar sihiri. Kuma sihiri gaskiya ne, sihiri gaskiya ne. Allah ya yi magana a cikin Kur'ani game da sihiri, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana magana game da sihiri. Kuma abin da nake so jama'a su sani, sihiri baya tasiri sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana, Allah yakan jarabci bayi ta hanyar wasu su musu sihiri, ba dan kuma ba saboda ya gwada imanin su ko ya daga wata daraja tasu akan haka. To wannan bayani ina so in ɗauko wasu bayanai akan abin da ya shafi sihiri, in taimaki 'yan uwana musulmai da duk inda suke a faɗin duniya. Da haka yasa na zaɓi in fito da wasu ilimomi wanda Allah ya azarta ni da shi dangane da abin da ya shafi sihiri. Kuma sihiri kala biyu ne, ko in ce yadda ake warware sihiri kala biyu ne. Akwai sihiri da ake warwarewa sihirun bisihir, akwai ibtalu sihir bisihir, akwai ibtalu sihir bil kitabi was sunna. Akwai lalata sihiri da sihiri, akwai lalata sihiri da kita da littafin Allah da sunna annabi. Wancan lalata sihiri da sihiri, malamai da dama sun yi magana akan bai halatta ba. Imam Ahmad bin Hanbal yayi tawfiki, wato ainihin yayi wato tawfiki, wato yayi tawakkufi akan haka. Amma abin da ya tabbata ya inganta shine warware sihiri ta hanyar littafin Allah da sunnar annabi. Farko, Allah ya mana magana akan sihiri cikin Suratul Baqara da Allah ya ce: "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi illa bi'iznillah wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'iznillah." Sai Allah ya ce: "Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Wato Allah ya maganar sihiri cewa wato wattaba'u ma tatli shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman. Sun ba abin da shedanu suke karantawa a mulkin Annabi Sulaiman, amma Sulaimanu bai ba masihirci ba ne, inji Allah. Walakin na shayadina kafaru yu'allimuna nasu sihiri. Shedanu ne suke koya mutane sihiri. Ga yadda za a yi a raba wani da wani, ga yadda za a yi a lalata wani, ga yadda za a yi a talauta wani, ga yadda za a yi a wulaƙanta wani. Allah ya daga ƙarshe ce: wa mahum bidarrina, suna koyar da abin da za su raba tsakanin mata da miji. Wa yata'allamuna ma yufarri fa yata'allamuna minhum ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna koyar da abin da za su raba tsakanin mata da miji. Allah ya ce daga ƙarshe, Allah ya ce: wa mahum bidarrina illa bi iznillah. Ba sa iya cutarwansu, bai iya tasiri akan kowa sai da izinin Allah subhanahu wataala. To wannan sihiri, almuhim, hadisi kuma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Da yake magana hadisin Jabir ibn wato Jabir da manzo Allah ya ce inna iblisa yadau arshahu alal ma'i thumma yab'asu sarayahu. Iblis yakan ɗaura al'arshinsa kamar ruwa, sai ya aika duk sojojinsa, ya leƙan asirinsa, ya aika su. Fad'adnahum minhum manzilatan a'zamuhum fitnatan, wanda ya fi su kusanci a masauki, ya fi su kusanci shine wanda ya fi su fitna. Ya ji ahadun fa yaqulu, sai ɗayan su ya zo ya ce fa'altu kaza wa kaza, na je na yi kaza da kaza, ko na raba tsakanin mata da miji, ko na yi kaza, ko na yi kaza. Ɗayan su yakan je ya hakan je Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa yaqulu ma sana'ata shay'an, sai shi ɗaya ya ce baka yi komai ba, baka samu matsayi ba, za ka samu wannan matsayi a wata ko wani matsayi da shedan zai raba mabiyansa idan duk wanda ya je abin gwaninta cikin su. Qala summa yaji'u ahadun fa yaqulu taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa bain imra'atihi, na je na hada tsakanin mata da miji, ban ba su ba sai na raba tsakanin su, ya sake ta. Qala fayudni minhu, sai shedan ya kusanto da shi ya bashi wani matsayi. Wa yaqulu, sai ce ni'ima anta, madalla da irin aikin da kai. To a irin wannan kaga ya tabbatar da cewa shedanu suna daga cikin wa'inda suke zuwa su yi sihiri domin su lalata rayuwar mutane. To ana yin raba sihiri ne ta hanyar littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To labudda mutane su koma zuwa ga Allah wajen ganin sun warware duk wani kulli da tufki da ake kullawa cikin rayuwar mutane domin a raba mutane da Allah ko kuma a raba su da ƴan uwansu. Sihiri yana da nau'o'i kala-kala. Akwai sihiri na at-tafriqu bainar rajul wa ummihi. Akwai sihirin da za ga ana raba tsakanin mutum da mahaifiyarsa, wanda mutane su suke yin wannan sihirin. Sannan akwai sihiri wanda ake raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwansa. Sannan akwai sihiri da ake raba tsakanin aboki da abokinsa. Akwai sihirin da ake raba tsakanin mahaifi da ɗansa. Sannan akwai sihirin da ake raba tsakanin wato ainihin ɗan uwa abokin ɗan uwan ɗan uwa abokin kasuwancinka ko abokin aikin ofis naka. Akwai irin wannan sihirin da ake yi. To kuma irin sihirin da ake wajen raba mata da miji, akwai sihirin da za ga alamu yake tabbatar da an raba tsakaninka da matarka, ko ana nema a raba tsakaninka da kai da matanka. Za ka ga ana yawan samun matsala, sai ga soyayyen da kake mata ya koma ƙiyayya, ko son da take maka ya koma ƙiyayya, ko kuma a riƙa samun yawan koke-koke, ma'ana yawan kawo ƙara, yawan ƙorafe-ƙorafe tsakanin kai da ita, da kuma wato ainihin yawan nema ma juna uzuri. Ba za a riƙa samun uzuri tsakanin ma'aurata ba. Wannan yana daga cikin alama ta sihiri. Sannan kuma akwai girmama abin da bai ya taka kara ba, mutane su ta rikici tsakaninsu, abin da bai kamata su mai da hankali suna rigima tsakaninsu ba, sai su ta rigima, alama ce ta sihiri. Sannan mutum zai ga an juya suran matar shi, sai ga kaman ba ita yake gani ba. Ana iya samun irin wannan sihirin, duka mutane suna yi. To mutum yakan iya ganin matar shi ta fuskan sura wacce take maban tsoro. Wannan sihirin shi ma ana yin shi ba don kuma saboda kar dan a raba su da matar shi. Duka wannan sihiri ana yin su. Kuma mutum ne yake iya zuwa wajen boka ya je ya samu wasu. Yadda ake yin sa su ne, mutum zai kama hanya ya je wajen boka, ya je ya samu boka ya gaya mashi ina so ka raba tsakanin wane da matar shi. To shi kuma wannan bokan sai ya nema daga wanda ya kawo wannan bukatan da ya kawo sunan wannan mutumin da sunan mahaifiyar shi, ko sunan wannan matar da sunan mahaifiyarta. Da wannan za a haɗa. Sannan abu na biyu da shi suke nema shine za su nemi ka kawo wani abu na abin da mutum yake amfani da shi, ko gashin kai, ko kuma rigan da mutum ya taɓa sa, ko takalminsa, sannan a yi wannan sihirin da shi ko rigansa. Idan ba su iya samun wannan ba, za su yi ƙoƙari su haɗa sihirin sai su zuba shi a wani abu, ko ruwa ko wani gari, a zuba a hanyar da mutum ke wucewa yana takawa, sai sihirin ya same shi. Wannan yana daga cikin sihiri da ake ma mutane, ga hanyoyin da ake yin su a kamar haka, kamar yadda nake kawowa. To kuma duka da ikon Allah, Allah bai saukar da wani cuta ba sai da ya saukar da yadda za a yi maganinsa, kuma ta cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan kuna so ku rabu da irin wannan sihirin, ku ta bin mu insha Allah ta'ala. Idan kana fama da kowane irin sihiri, da ikon Allah, da yardan Allah, da ƙarfin Allah, da hikimarsa, za ka rabu da kowane irin bala'i na sihiri da ikon Allah. Duk wanda ya maka, to lalle zai tabbatar da Ba zai yi nasara ba da ikon Allah. Wannan yana daga cikin bayanan da nake ƙoƙarin in kawo ma jama'a domin in ga na taimaki 'yan uwana baki ɗaya akan wannan matsala. Sannan hanyar da za a bi a fara, domin farawa ne, domin zan kawo sihirin kala-kala ne, ina son fara muku da abin da za ku iya ne yanzu kafin ƙara yin wani darasin na gaba. Hanyar da za a bi a warware sihirin, ina ga saboda kasancewan kan bidiyon tsayi, ina ga sai ku biye ni a darasi na gaba, zan gaya muku hanyar da za ku bi ku warware sihiri da ganyen magarya insha Allah, da ganyen magarya da kuma wasu abubuwa da zan fito muku da shi. Kowane irin sihiri da ikon Allah za ku yi nasara akan mutum. Wannan shine abin da nake so in faɗa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.